A karon farko tun bayan shekarar 2016, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shiga har ƙasar Germany, inda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ci 3-2. Wasan da aka buga a filin wasa na Signal Iduna Park, wato gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Ƙwallaye biyun da suka zo a ɓangaren Borussia Dortmund sun zo ne daga hannun Serhou Guirassy, sai kuma a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda wato ɗan wasa Raphinha da kuma Ferran Torres suka tasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gaba, inda ta samu makin ta uku, yayin da Hansi Flick ya ci gaba da tsawaita nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a karawar da yake yi da ƙungiyar da yake jagoranta. A baya su ɓangaren Raphinha da ya taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙwallo ɗaya, yanzu ya shiga cikin sahun 'yan wasan ƙasar Brazil a gasar UEFA Champions League da suka fi yawan bada taimako a wasannin a ƙungiyoyin da suka buga, inda suka bada taimako 12, wato Valdo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sai kuma Giovanni Elba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wanda shi ma bada gudunmawar ƙwallaye guda 12, sai kuma Neymar Junior a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, da yanzu kuma Raphinha din a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya sa zuwa yanzu ta koma mataki na biyu a bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a saman jadawalin tebur na gasar UEFA Champions League. Idan muka je arewacin London kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ci gaba da doke ƙungiyoyin gasar, wato gasar Ligue 1, inda a yau ma ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco da ci 3-0. Ƙwallayen da suka zo ta hannun Bukayo Saka guda biyu, sai kuma wato ƙwallo ɗaya da ta zo ta hannun Kai Havertz, inda ƙwallaye biyun da Bukayo Saka ya ci ya sa ya shiga cikin sahun tarihi a wannan daren na Laraba da suka buga wato a gasar ta UEFA Champions League. Dan wasa Bukayo Saka ya zuwa yanzu ya bada tallafin cin ƙwallaye 10 ne a wasanni bakwai da ya buga a filin wasa na Emirates a gasar UEFA Champions League. Haka dan wasan ya zo ya shiga cikin sahun ɗan wasa biyu kacal ɗan wasan gasar Premier League da suka bada gudunmuwar cin ƙwallaye 20 ko sama da 20 a dukkanin gasa, wato shi da Muhammad Salah, wanda kowannensu ya bada sama da gudunmuwar ƙwallaye 20 a dukkanin gasa da haɗa Premier League, Champions League da suke bugawa a kakar wasa ta bana. Muka leƙa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ko kuma mu leƙa birnin Turin a ƙasar, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ci 2-0 ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda har yanzu Pep Guardiola ya kasa gano bakin zaren ga ƙungiyarsa ta Manchester City, a yayin da ƙungiyar ta Manchester City ta jera wasanni 10 ta yi nasara ɗaya kacal a wasanni 10 da ta buga na baya bayan haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City an zura mata ƙwallaye guda 23 ne a wasannin da ta buga guda 10 na baya baya a wato a dukkanin gasa da ta buga. Haka zuwa yanzu an kafa Pep Guardiola tarihi kuma a gasar UEFA Champions League a karon farko, wato ƙungiyar Pep Guardiola da shi kansa Pep Guardiola ya jera wasanni uku a jere ana zura masa ƙwallaye sama da guda uku, ko kuma ce sama da guda biyu, wanda wannan shine karo na farko da hakan ya faru da wato Pep Guardiola a tarihinsa a gasar UEFA Champions League da ya jagoranci ƙungiyoyi. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan wato ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crvena Zvezda da ci 2-1. A mintunan ƙarshe Tammy Abraham ne ya ƙara ƙwallo ta bin da ta ba wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan nasara. Sai dai kuma wato idan muka je muka leƙa filin wasa na Riyadh Air Metropolitano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Atletico Madrid ta ci gaba da tsawaita nasarori a wasannin da take buga, inda zuwa yanzu ta jera wasanni 10 a jere ƙungiyar tana yin nasara, bayan da suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bratislava a Slovan Bratislava wato da ci 3-1. Dan ƙwallaye sun zo ne ta hannun Julian Alvarez da kuma wato Antoine Griezmann, wanda ya zuwa yanzu a wasanni biyar Antoine Griezmann ya bada wato ya ci ƙwallaye guda bakwai ne a wasanni biyar na baya bayan da wato ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato a Atletico Madrid, inda a wasanni shida ya zuwa yanzu ya zura ƙwallaye guda kusan wato 10 ne a ƙungiyar ta Atletico Madrid. To ga cikakken yadda sakamakon wasannin na daren Laraba ya kasance bayan da aka fafata, ko in ce aka kammala fafatawar a zagaye na shida a na daren na Laraba, yanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da Bologna an tashi kowace ƙungiya na nema, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart ta doke Young Boys da ci 5-1. Sai kamar yadda na fara gaya muku, Atletico Madrid ta doke Slovan Bratislava da ci 3-1. Wasan Lille da Sturm Graz an tashi Lille na da ci 3, Sturm Graz na da 2. Sai Feyenoord da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sparta Prague da ci 4-2. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crvena Zvezda ta karɓi kaya ne a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a filin wasa na San Siro da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco a Emirates ta sha kashi daga lugude a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ci 3-0, yayin da Barcelona ta je har filin wasa na Signal Iduna Park ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ci 3-2. Sai Manchester City wadda ta tattaki zuwa filin wasa na Allianz da ke birnin Turin a ƙasar Italiya, wato inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta nannaga mata kaya da ci 2 wato da nema, wanda ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Ta ci gaba da kasancewa wasanni 10 ba ji ba gani ana zuba mata kaya, wasa ɗaya kawai ta iya yin nasara. Ya zuwa yanzu wato ƙungiyoyi guda uku ne ta tabbata cewar sun fice daga cikin gasar, sai dai su biya riba su sha kiɗa, wanda ya haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da kuma Young Boys, sai kuma wato Slovan Bratislava. Waɗannan ƙungiyoyi guda uku ya zuwa yanzu ma'auni ya tabbatar da cewar ƙungiyar tuni an tsige su a cikin wato gasar ta UEFA Champions League ta bana, inda za su koma gida, sai dai su wasannin nasu kawai za su cika umarni ne da bin yarima a sha kiɗa a kafin a karkare matakin na rukuni, wanda wasa biyu ne ya rage a karkare matakin wato rukuni. Kuma tuni wasu wato a yanda wasanni suka nuna da sakamakon wasannin ya nuna da maki, tuni kungiyoyi irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, Liverpool da kuma Barcelona, Borussia Dortmund, Arsenal da sauran kungiyoyi da za su zan zayyana muku yadda tsayuwar teburin gasar ya kasance, tuni suka samu kansu a cikin wato matakin knockout, wato kwab ɗaya, wanda makin ya nuna cewa waɗannan ƙungiyoyi sun tafi tuni a matakin kwab ɗaya kafin a ƙarasa ragowar wasannin guda biyu domin tabbatar da waɗanne ne za su tsallaka a zagaye na 16 da kuma wanda za su tsallaka a ɓangaren 'yan play-off da kuma wanda ragowar da za a kora su gida. Bari mu duba yadda tsayuwar teburin gasar ya kasance bayan kammala wasannin zagaye na shida na gasar ta UEFA Champions League. Kamar yadda kuka sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool dai ita ce ke ci gaba da jagorantar jadawalin teburin gasar da maki 18, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a mataki na biyu da maki wato 15, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take a mataki na uku da maki wato 13. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ita ce a mataki na huɗu da maki 13, Aston Villa maki 13 a mataki na biyar, Inter Milan a mataki na shida maki 13, sai Stade Brest mataki na bakwai maki 13, Lille mataki na takwas maki 13. Waɗannan su ne ƙungiyoyin da za su iya zuwa zagaye na 16 kai tsaye idan aka karkare wato ragowar wasanni guda biyun kuma suka ci gaba da zama a wannan matakin. Sai wato matakin yan play-off, wanda ya haɗa da Borussia Dortmund maki 12 a mataki na tara, Bayern Munich a mataki na 10 maki 12, Atletico Madrid a mataki na 11 maki 12, AC Milan maki 10, wato maki 12 a mataki na 12, Atalanta a mataki na 13 maki 11, Juventus maki 11 a mataki na 14, Benfica mataki na 15 maki 10, AS Monaco maki 10 a mataki na 16, sai Sporting Lisbon a mataki na 17 maki 10, Feyenoord maki 10 a mataki na 18, Club Brugge a mataki na 19 maki 10, sai Real Madrid da ke koma mataki na 20 da maki 9, Celtic maki 9 a mataki na 21, yayin da Manchester City take da maki 8 a mataki na 22, PSV Eindhoven a mataki na 23 da maki 8, sai Dinamo Zagreb da wato a mataki na 24 da kuma wato maki take a mataki na 24 da maki 8. Waɗannan su ne waɗanda za su iya karkarewa a matakin play-off idan suka ci gaba da tsayuwa a haka a ragowar wasannin biyar da za a ƙare, yayin da wato alafin da'i daga rogo kuma irin su PSG, Stuttgart da Shakhtar Donetsk da suke da maki 7 7 da 4, wanda idan suka dage a wasanninsu na gaba, maybe abin ka iya juyawa ya zama su fito a ɓangaren yan play-off ko kuma a iya sallama su gida, kamar yadda na fara gaya muku, irin su Slovan Bratislava da suka tafi gida, RB Leipzig da kuma Young Boys wanda tuni aka sallame su daga gasar ta UEFA Champions League da aka sauya fasali a wannan karan. A takaicen takaicewa, wannan shine yadda ya gudana a daren na Laraba a gasar ta UEFA Champions League bayan da aka karkare wasannin, ko kuma ce wasan zagaye na shida, a yayin da muke tunkarar wasan zagaye na bakwai. Huta lafiya.